Sai su kare mu. Ya kare mu wallahi.
Na san web na koma.
Yanzu?
Wallahi na koma kuma ta ɗauka. Na fita daga MP3 ɗin nan tunda abin da ta wulakanci.
Ina ga sai dai an tafi da ita an kai.
Yawa, ina komawa web. Ina danna kawai na fara ɗaukar. Yana mai da wancan moment. Shi ma ina saka ina sama sai na ga ya ɗauka, ya ɗauka. Wai kai bitin.
Ya fara. Aka saki baki.
Ai da haka ne. Ai da haka ne. Me yasa?
Baka da dama akan bayina, wanda kake da dama akan su sai waɗanda dama suka bi ka daga halakakku irin ka. To shi ne annan kuma Allah yake cewa da kai din da waɗanda suka bi ka, inna jahannama la maw'iduhum ajma'in. Haƙiƙa jahannama kurkukun Allah ta lahira kenan. Da maw'iduhum shine ma'alƙawarta ta wanda ya bi shaitan da shi da shaitan din gaba ɗaya, ajma'ina gaba ɗayansu, tun daga kan Annabi Adamu, al'umma ‘ya'yan Annabi Adamu wanda suka bi shaitan zuwa har lokacin Annabi Muhammadu wanda za su bi shaitan al'ummarsa, to ita ce ajma'ina duk gaba ɗaya ta ishe su, su duka jahannama ta ishe su. Kafathu ta ishe su, amma mun ji Allah zai ce za ta rinka cewa akwai ƙari, na haɗe waɗannan ina wasu. Sai kuma Allah ya haɗu wurin faɗar ita jahannama irin matakan da ƙofofinta da martabobinta, kamar yadda ɗaya daga cikin tabi'ai yake cewa inna li jahannama darakat, akwai darakat, wato hawa hawa cikin jahannama. An ce wutattaki da ake jin sunayensu duk a cikin jahannaman ne fanni fanni. Ƙofa na saba abuwa, akwai ƙofofi guda bakwai. Ƙofa ta farko ita ce jahannama kenan. Ita ce farko, ita ce wanda za a saka usatul muslimina, waɗanda suka yi sako daga musulmi, ƙofa su kenan waɗanda jahannama. Akwai laza, akwai hudama, akwai sa'ira, akwai jahima, akwai sakara, akwai hawiya. Waɗanda dukkaninsu ƙofofi ne wata kan wata ta jahannama. Allah ce li kulli babin minhum, kowane babi, kowace ƙofa ta jahannama guda bakwai nan akwai juz'un, wani yanki na jama'ar shedan maqsum, wanda suke da wani nasibi, an yanka musu wani nasibi. Wannan masu bin shedan da ya halakar da su ta hanya kaza, ta nan za su shiga wancan ƙofar. Wancan ƙofar ta wasu ce daban, dukkanin su ne wutar suka shiga, ko ba wasu ta ina masu shiga. Allah ya kiyaye mu. To. To, kamar yadda ya gabata dama a cikin lamarin irin takun Qur'ani yadda yake, in yayi magana kafiri sai ka ne a cikin saban Allah, to wannan ne ba to kuma zai yi ba haka ba. Sai yi innal muttaqina, haƙiƙa kowane ɗaya mai tsoron Allah fi jannatin yana da aljanna da yawa, ba ɗaya ba. Ya shiga wannan, gobe ya shiga wancan. A nan gida ma ba kana ya gidaje da yawa a nan na gidan duniya. To a aljanna wanda ya ji tsoro na da kyau yana fi jannatin, ba fi jannatin ba, yana da aljanna aljanna. Zai yiwu shi ma wannan, wancan zai yi wuce masu tsoron Allah dukkaninsu kowanne yana da gida a aljanna, kaga wannan yayi. Ko kuma masu tsoron Allah kowanne suna da gidaje a aljanna, na da aljanna daban-daban daban, kowa da tasa. Ko kowanne za ka iya samun nasin da ya goya wannan baya. A ce mutum yana da aljanna sama da ɗaya, ai muna da nasi na Alƙur'ani ba ko? Wali man khafa maqama rabbi
Jannata.
Wanda duk ji tsoron tsayuwarsa gaban Allah, Allah yana da aljanna guda biyu. A to ashe ana samun aljanna sama da ɗaya kenan. To idan dai kowanne ne shi kenan. Haka dai Allah shi fi jannat, suna cikin aljanna ta kai wa uyunin, da kuma marmarin idan dunan ruwan aljanna suna cikin sa. Duk abin da kaji Allah na ambata shi, na alamta shi ga muminai, to kawai ka yadda da akwai shi kuma baka san ya za a yi ba sai ka same shi. Yanzu aka ce suna cikin aljannatai, kuma aka aka ce da waɗansu marmaran gidan ruwa, ba kai yanzu iya kakkana baka hango wani marmaran gidan ruwan daɗi ba. Ina, ai wannan marmaro sai an gaishe. Aljanna akwai ƙoramai kala kala, kowace ƙorama irin ta daban. Akwai ƙorama ta tataccen ruwa, shine uyun din. Akwai ƙorama ta tasnimu, akwai ƙorama ta salsabilu, akwai ƙorama ta kausaru. Kowace kuma ɗanɗanon daɗin da ba irin wannan ba. Shi kansa marmarar ruwan wanda tsabar ruwan ne wanda shi ba a cuɗa shi ba. Idan ka sha shi ba ruwa ba ne irin wannan wai ko tataccen ruwa kawai. A'a, garɗinsa da daɗinsa kai fa fassara daɗi. Kalmar daɗi, ai ka san kalmar daɗi ko? To wallahi ba za ta fassara ba sai a aljanna. Kalmar daɗi, wannan kalmar ta daɗi, to wallahi ka aje fassara ta sai a aljanna za ka san me daɗi.
Allah nuna mana.
A to yanzu kai, yanzu shikenan, yanzu idan ka samu kishirwa ta dame ka, ka samu ruwa mai sanyi, in ka kwankwada ba za ka ji daɗi ba. To wannan daɗin da ka ji a ina ka ji shi, ya ka ji shi, ba a ranka ka ji shi ba. Daidai yatsan farcen ka na ƙasa ya ji wannan daɗin? To ba a to ka wani wuri ne, wani wuri ne. Amma shi daɗi na aljanna ko ina naka sai ya ji wannan daɗin. Farcen ka yana da daɗi a cikin wannan abin da ka ga. To wannan to kaga a nan, to ka san daɗi kenan. Ai an ga maka ba za ka san daɗi ba sai an je. Fi jannatin wa uyun, da marmaro, ka sha wannan ruwa ka ji test ɗinsa daban, ka canja ka sha wancan ruwa ka ji test ɗinsa daban, ka sha wancan ruwa, haka kowanne. A nan makamin ɗan aljanna ɓangaren jannatin wa uyun aka faɗa. Wani wurin kuma in za a faɗi makamin ɗan aljanna ba wannan za a faɗa ba. Wani wurin kuma ba yanzu kamar cikin suratul Dukhani ta aka innal muttaqina fi jannatin, innal a cikin Dukhani innal muttaqina fi muqamin amin. Da cikin suratul Dukhani fi muqamin amin. Kaga masu tsoron Allah sai Allah ya fi muqamin, suna cikin wani matsayi, wani wuri aminin inda suka je musu. Amin. Akwai abin da yayi wani bai wani ba, a'a suna wani wuri da kawai kanka zaka ce wani na gamsu yayi. Wannan kuma sai wanda ya ganin zai ga yayi. Wannan haka can kuma yin suratul mursalati kuma aka ce innal muttaqina fi jannati zilalin wa nahar. Waɗansu inuwoyi ne ba inuwa ba irin wannan mana wanda ita rana ce take sa a sami inuwa. Aljanna ai ba rana, to wace irin inuwa ce wacce sai an je daɗin da ita ma daban yake. Wannan kuma muttaqina can kuma haka suke. To haka Allah yake faɗa innal muttaqina fi kaza, a can aljanna kaza, maqamun daban-daban, amma matsayin da yafi kowanne da Allah ya tanada wa muttaqina wa yanda ya ambata alqur'ani yana nan cikin suratul qamari. Duk abin da Allah ya faɗa ya tanada wa mai tsoron Allah irin wannan, irin aljanna, irin marmaro, irin na abinci, irin na kaza da kaza, gaba ɗaya bai kai na suratul kamar ba. Ita ce a ala darajatin abin da mai muttaqi ne samu shine innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. A nan Allah na cewa ‘yan aljanna masu tsoron Allah suna cikin aljanna da ƙoramu da suke gudana. Waɗannan particularly waɗannan waɗanda nake magana su masu wannan tsoron Allah da Allah shi ya san waɗannan wace martaba ta tsoron Allah ce ta kai su, ya ce fi maka adi sidikin kaji yan fada ta. Waɗannan su bayan aljannan yan fadar Allah ne.
Suna cikin aljanna, aljanna su dab take da fadar Allah. Su da sun fito kawai sai fadar Allah, ga su ga Allah. Zauna a nan wanda a nan wurin kuma ya zauna na'ima izara hau. ‘Yan fadar Allah, ya fadar Allah take? To ai bai faɗi yadda take ba. Kaji sai wani sai ɗan fadar ne ya san yadda yake. Allah ya sa muna cikin. Ba wani aljanna ba haba mala. Aljanna wani da kake jin wata mana, wani mata, wani wannan ruwan, wani wannan itatuwa, duk fadar Allah mala. An aka shige ai duk wannan an manta da shi. Kuma karkara shi kayan bisin ɗin waɗancan kuma. Abin fa sai yadda aka gani, sai yadda aka gani. Maq'adi sidiqin. Ina ne maq'adi sidiqin ya Allah ce inda malikin mana. Muqtadir. Su wanda suna tare da Allah. Duk tasarifu gaba ɗaya abin da Allah yake gashi suna kallo. Ai can kai, ai can kai, ai can a gaban su ake yi. Yan fada ne. Waye wannan malikin muqtadir? Fita daga sura shiga ta farko Ar-Rahman. Allah sa mu cikin su. Kaji dai za ka yi dan ka fada kai ma. Faɗi. To,
ادخلوها بسلام آمنين.
kafin wannan aya ai a baya mun ji an ce innal muttaqina fi jannatin. Masu tsoron Allah kamar suna cikin ma aljanna. A nan kuma mun ji an ce udkhuluha bi salami. Kamar kuma suna waje ba su shiga ba kenan, ana ce musu su shiga. A'a, wannan udkhuluha bi salami kafin su shiga ne Allah yake cewa ku shiga bi salamin da aminci, wato kuna cikin aminci za ku shiga. Inda za ku shiga nan wuri ne na nutsuwa, kuma da nutsuwa za ku shige shi, ba firgici a cikinsa. Aminina, halin kasancewarku kuna amintattu daga barin duk abin da zai ɓata muku rai ba shi a ciki. Ku shiga wannan aljannar kuna cikin halin nutsuwa, ba irin na duniya ba. Ko yana cikin wanda za su shiga wannan narkon da Allah yake magana ba. An ce aka kawo shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce me yake damun ka? Yace ga abin da wannan aya, to sai Allah ya saukar da wannan aya yadda muka karanta. Innal muttaqina, ai ce a ka masu tsoron Allah ba su ba wancan gida na wuta, sai ta sauka. To Allah ya ce ‘yan aljanna lokacin da za su shiga aljanna, Allah ce na za'ana fi sudurihim min ghillin. Mun kwaɓe, mun sutale abin da yake cikin kirjinsu na hasada da kwaɓe. Kaga ashe kenan har a je lahira, har a je lahira wasu suna nan kulle da wasu. Ya kai a wannan aya haka take nuna lallai ɗin wasu sun je da kullun wasu, abinda kaiwa wani bai manta ba Allah lahira ya je da shi. Kuma gashi da kai da shi duk kun bi Allah, Allah zai sa ku aljanna. To ka gaya mu idan yanzu Allah bai wannan aikin ba, ka shiga aljanna ya shiga aljanna, ka kalle shi.
To duk abin da ta kawo maka, cire mata shi kika sani. Amma nan abin da ake magana sai an gani. Suna kan, sai ka ce ala sururin, suna kan wani irin gadaje. Wani irin gadaje. To baka san, baka ji ma yadda aka ce ba, mutaqabilina, suna masu kallon juna. Gadon nan duniya ya za a yi mutum 1000 suna kan gado kuma ba wanda yake ganin ƙeyar wani, kowa na kan nasa kuma. Da wannan kuma mutaqabilina, dukkanin 'yan aljannan gaba ɗaya ba mai ganin ƙeyar wani. Kowa fuskar kowa yake kallo. Gadon da yake juyawa amma a Gado ne aka yi wasu iri haka.
Lima yurid.
Allah dai ya ce ala sururi mutaqabilin. Sun shiga aljanna ga soyayya, ga zama kan gado. Kuma wannan ayar ita ta nuna cewa akwai ziyara a aljanna. Akwai ziyarar juna ga 'yan aljanna. Tunda ai kowa na da aljannarsa da gidansa. Ba tarewa za a yi gidan wani gura ɗaya ba. Amma to kaga tunda an ce za su haɗa suna kallon juna, kaga ziyara aka kai kenan. Kuma ziyarar an tashi, da Allah yanzu mu tuna ga wane, ga wane, ga wane, ga wane, ga wane, waɗanda duka muna tare a irin wannan wa'azin. Ka san da na san ka. Yanzu na sha, ya kamata ka wannan. Ashe kai ma ka ji ya kamata ka gani. Duk nan sai a ce gaba ɗaya mun tuna, a kai ina wani tafsirin nan da ake na wajen da sauran. Ya kamata mu ziyarci Da za ka samu tambayar wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, wanda ya haɗa komai, ka ce da Allah me ka taɓa yi kai ta yi baka gaji ba. Babu. Komai jin daɗin abin, in ya ci yau, in ya ci ya ci yau, ya ci yau, wani gobe a ture shi. Ya gaji. Idan wani kwanciya ce, wani wuri mai kwanciya mai daɗi, ya kwanta, ya kwanta, to ka ji ma masu jin daɗin suna da taushi, sai wani kuma a samu katifa mai tauri tauri ko ciwon baya.
Wallahi.
Dukkan wata wahala kowace iri ce ba ta shafa 'yan aljanna. Wa ma hum minha bimukhrajin. Kuma lalle su ba masu fita daga ciki ba ne ba. Shikenan, ala ta jin daɗi ta haɗu. Duk jin daɗin da ya haɗu da abu uku ya ɓaci. Duk jin daɗin da ba a zare masa waɗannan abubuwan guda uku ba, bai kai jin daɗi ba. Idan kuma ya haɗu da su, rankam jin daɗi ya cika. Kuma duk suna cikin wannan ayoyi da kowane irin jin daɗi, ko na duniya ba. Yanzu duk jin daɗin da ba girmamawa a cikinsa, kana jin daɗin amma a wulaƙance, ai bai cika jin daɗi ba. To sai Allah ya ce, "Udkhuluha bi salamin aminina." Ku shiga kuna abuntattu ababen girmamawa. Kaga za ku shiga kuna maɗaukaka a aljanna. Kaga jin ala ta ɗaya kenan. Abu na biyu, duk jin daɗin da gashi ana cikinsa kuma ga ɓacin rai, jin daɗi ya ɓaci. To sai Allah ya ce, a naza'ana ma fi sudurihim min ghillin. Sai Allah ya ce, la yamassuhum fiha nasab. Ba su da wata wahala, ba ɓacin rai a cikin zukatansu 'yan aljanna. Kaga ala ta jin daɗi ta biyu kenan. Abu na uku, jin daɗin da aka shiga ana tunanin ga ranar da zai ƙare. An ɓata jin daɗin tun daga tunanin rana kaza za a gama wannan jin daɗin, kuma mu koma ba shi ba. Sai ya ɓata na yanzu shi jin daɗin. To nan kuma Allah ya ce, ma hum minha bi mukhrajin. Ba su fita ba, 'yan aljanna. Guda uku sun haɗu. Da girmamawa, cikin girmama 'yan aljanna suna jin daɗi ana girmama su. Gashi kuma ba ɓacin rai har abada, an ce muku ba za ku ɓacin rai ba. Gashi kuma an ce kuna nan din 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 din. Jin daɗi ya.
نبئ عبادي أني
Tsakanina da bayina, annabi Muhammadu. Ba su labari bayan waɗancan labarai gaba ɗaya, to ka ba da labari da abin da zan gaya maka. Shi ne me anni, ba su labari gare ni, ni Allah. Labarin Allah yana da yawa akan ɓangaren ne ana ni algafuru, take na kenan, sarki mai tsananin gafara ne. Arrahimu, sarki mai tsananin rahama ne. Ba su labari cewa haka ne. Wa anna azabi, kuma sake ba su labari cewa kuma fa azaba ta huwal azabul alim, ita ce azaba mai tsananin raɗaɗi. Duk wata azaba mai raɗaɗi ba tawa ba, ba mai raɗaɗi ba ce ba. Tawa ita ce azaba mai raɗaɗi. Waɗannan guda biyun, annabin Allah, tashi ka ba wa al'umma labari da su. Ce ne anal gafurur rahim, kuma ka ce azabi huwal azabul alim. Kaga ya haɗa guda biyu, ga jalala ga jamala. Amma sai aka fara gabatar da jamala sannan jalala. Sannan kuma ya haɗa raja'i da khawf, wannan ayoyi guda biyu. Nan ka ƙaunaci rahamar in za a yi muƙarana a auna su a sikeli, ta rinjayi azaba. Cikin usulubin magana ba an gane haka. Dalili shi ne da ya tashi faɗa cewa a shi ne gafara ne, sai ya ce nabbi ibadi, akwai mu'akkidat guda uku. Sai da ya ƙarfafa magana da waɗansu wato kayan ƙarfafa magana guda uku. Ya ce nabbi ibadi, ba wa bayina labari, anni, kaji guduma ta ɗaya ta ƙarfi. Sai kuma ya ce ana, guduma ta biyu. Sannan ya kawo alif da lam, ya ce al-gafuru ne ni. Waɗannan guda uku duk sai da ya sa su na ƙarfafawa ne akan shi ne rahama ne. Amma da ya zo faɗar azaba ya yi haka? A'a, sai ya ce wa anna azabi huwal azabul alim kawai. Bai ce nabbi ibadi ana al-mu'azzibu ba, ko anna azabi ai ko mu'azzibu, duk ba wannan. Kawai azabi, azaba ta shine azaba mai raɗaɗi. To kai ka san ko a cikin wannan usulubin Allah ya daga sifarsa ta jamala akan ta jalala. Shi yasa wannan yake ga bawa, lallai bawa ya tafi da kafa biyu, ba da kafa ɗaya ba a duniya. Duk wanda yake tafiya da kafa ɗaya, to zai samu matsala a tafiyarsa a ɗaya. Za ka taka da kafa biyu kai mumini, shine kana kallon Allah nan sahibul jamali ne, kuma kana kallon can kuma sahibul jalali ne. Can Allah na da rahama, na da jin ƙai, yana wato da shimfiɗaɗɗiyar kyauta gare ka. Can kana kallon Allah mai damƙa ne, mai tsananin azaba ne. To ƙafa biyu kenan. To ka taka haka. Wannan ƙafar ta rahama, idan ka ta azaba an kana kallon sa in baka taka da ita ba, to ka ga cewa rahama ce nan zaka faɗa cikin safansa. To kallon yana da wannan sai ka ce kai ina ba dama. Kuma idan kai aka rinjaye ka da sabo shaidan, kuma ka ga ka tafi, a sai ka ga kana da kafa ɗaya. Kai Allah ba ya ce al-ghafurur rahim ne. A Allah da Allah kuma yake ba zan taɓe ba. To kaga kana tafiya da kafa ɗaya. Shi yasa ya tabbata hadisi na Abu Huraira yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, law ya'lamu al-mu'min ma inda Allahi min al-uqubati ma dami'a bi jannatihi ahad. Da mumini ya san abin da Allah yake da shi na azaba da tanadi da kamun irin nasa, sai ya ga komai ibadarsa kamar ba zai tsira ba. Sai ya ce kuma walau ya alamul kafiru ma inda Allahi min ar-rahmati ma dami'a bi jannati, ma dami'a, ma ayisa aw ma qani'a min rahmatihi ahad. Ba wani kafirin da ko mun kafircinsa in ya hangi yadda rahmar Allah yake ce kai da kafirci na ai zan iya sha. Saboda yawan rahamar Allah ɗin. Da haka dai bayi a nan wannan gora ce Ga azaba ga rahama. To ka zama mai takatsantsan, ka kalli wannan dan kar ka saba, ka kalli wannan dan ka ƙara gaba. In an ka kalli Allah a matsayinsa na gafurur rahim ne, to bawa baya sarewa. In kuma ka kalli Allah a matsayin sahibul azabil alimi ne, to ba ka amincewa. To haka ya kamata bawa ya yi. To.
ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون.
Ya ce annabin Allah, bayan ka gaya musu anal gafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim, sake gaya musu, ba su labari bi wancan maganar da kissa ta annabi na Annabi Ibrahim. Nabi ba bayi na labari an bai Ibrahim daga bakin Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya yi baki, to bakin ya aka yi? To a nan Allah zai ba mu labarin bakin Annabi Ibrahim da Annabi Ibrahim. Ana kiran azzaifu zaifan li idafatihi ilayka. Bako ai raba shi kake zuwa gare ka. To kalmar zaifu ai daga cikin rabawa ne. To duk bako wanda ya rabu gare ka, wanda ya rabu gare ka kuma sai ka tanade shi ko kuma sai ka girmama shi. To ba su labari ga bakin Annabi Ibrahim. In dakhalu alaihi, kamar an tambayi Allah wani labarin za a ba wa bayi. Allah annabi zai ba mu a cikin labarin Annabi Ibrahim. Yana da labaru daban-daban. Akwai labarin sa da Namaru lokacin da za a sha shi a wuta, akwai labarin sa da ilan Makka, duk Qur'ani ya zo da shi. Sai Allah ya ce iz dakhalu alaihi, baƙinsa na lokacin da suka shigo a gare shi, fa qalu salama, suka faɗi wannan lafazin, suka ce salama, haka suka ce masa. Suna shigowa wajen Annabi Ibrahim da siffa ta mutane, sai suka ce salama. To a nan sallama suka yi masa, amma a nan ba mu ji amsawarsa ba. Sai dai a can cikin suratul Hud sai ya ce ƙala salam, ya amsa musu. Qaumun munkaruna. Wannan shi ake cewa wato ittisali, babi ne na balaga na munasaba hasana ake cewa. Idan tunda suratul Hud ta gabata akan wannan, to ai an je a can ya amsa musu, ba sai an sake ba shi, an sake dawo da shi a nan ma ya ce salama. Saboda haka amsa an san ya amsa musu. Ya ce ƙala salam can. Qaumun munkar inna minkum wajiluna. Bayan Annabi Ibrahim ya ansa wa bakinsa sallama, sai ya biya da cewa to amma fa mu muna jin tsoro. Ku baƙin nan muna jin tsoron ku. An ce sababin jin tsoron shine a waccan ne surar da suka ce sallama, ya amsa musu sallama, sai ya kawo abinci na garar baki, wanda haka ya kamata. Kafin ka ce wa bako komai ka zo, kar ka je ka zauna da bako ya dawo shekara kaza ko ba ku haɗu ba ko ba ka zauna da shi, to ya kuke, to ya labarin kaza kuwa. An zo lafiya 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 ina zuwa. Shi ka kawo ɗan abin da ya sawwaka a je masa. In ma kana ɗan gaggawa ne yana sawa a baki kada ta to ya aka yi kaza. Ko ba haka ba shi ya kammala. To a can Annabi Ibrahim ya Allah ya ba mu labari ya kawo musu abinci. Ya kawo musu soyayyen ɗan maraƙi. Suka ci. Za su ci kai, dan su ci. Da ya kawo sai ya tsaya, sai ga ba wanda ya miƙa hannu ya ɗauki abincin nan ya ci. Shi ko al'adar baƙi ko a lokacin nasu ne ba a kawo baƙi baƙo abu ya ƙi ci, ya ƙi taɓawa. Kuma ko a al'adar mu nuna ma ba daidai ba ne. Ko ka ƙoshi sai to bari in ɗan sha ruwan ko kuma bari in ɗan taɓa. Haka aka ce kai. Sai suka ƙi ci. To ƙin cin su sai canza magana. In ba baƙo ya mana sharri ba ko wani abu to yawwa ba zai haka ba. Sai ya ce kai muna jin tsoron ku. To a nan ma inna minkum wajiluna, lalle mu masu jin tsoron ku ne saboda sun ƙi cin abincin nan kenan. Me suka ce, me ya ce, me suka ce su kuma?
قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم.
Ƙalu sai suka ce la taujal, a'a kar ka ji tsoro ya annabin Allah. To Inna nubashshiruka, mu muna maka albishiri bi gulamin, da wani da wanda yake alimin masani. To daga nan kuma ya gano ba mutane ba ne. Ya gane mala'ikun Allah ne. Eh, a cikin wannan kalma tasu sun ce kar ka ji tsoro, mu ne maka albishir. Annabi da shi yake magana da Allah, ai shi ne mai albishir. Duk inda za ka ji an ce ai albishir, ba Allah ne ke cewa annabi albishir ba? Yau kuma ku kuke wa annabi albishir? Ai ya san manzannin Allah. Tun annabi sai abin ya yayi. Sai suka yi masa albishir, suka ce muna maka albishir da gulamin ɗa alimin. A cikin iya wannan kalmar da gulamin alimin akwai albishir guda huɗu da suka yi masa. Ana cewa ɗalibi fito da albishir huɗu a nan. Iya bi gulamin alimin, da yaro wanda yake masani. To in an ce an baka takarda aka ce fito da albishir guda huɗu a nan. Biyu ne ga sa karara. Yaro kuma masani. To a nan na farko sun masa alkawarin za ka haihu, to ko ba me za ka haifa? Ba haihuwa shekara 80 da wani abu, to za ka haihu. Kaga yana cikin wannan. Kuma in za ka haihu, za ka haihu gulamun ɗa namiji. Tunda gulamin aka ce, to namiji kenan. Kaga albishir nawa kenan? Alimin. To kafin alimin ɗin za ka haihu ɗa kuma zai zama masani. To shekarun Annabi Ibrahim zai yi girma har ɗan ya zama haka kenan, ko kuma ɗan zai yi girma har ya zama malami. Ya iya zama an baka ɗan ya mutu, an haihu ya mutu, ba shi ba dai an baka ɗan ba. To cewa alimin, ai ilimi sai an girma ake yin sa. To kaga akwai albishir ɗin cewa yaron ma zai girma. Ba guda huɗu kenan ba. To aka masa albishir ana. Shi sa aka ce a nan wannan albishir ɗin Annabi Ishaq ake magana, ba Annabi Isma'ila ba. A can na Annabi Isma'ila sai aka wa basharuhu bi gulamin alimin. Suna yi masa albishir da ɗa mai juriya mai haƙuri. Ɗan Annabi Ibrahim ne ya nuna juriya da haƙuri, aka bayyana juriyarsa da haƙurinsa. Lokacin da baban nasa Annabi Ibrahim ya ce, kai, na yi mafarki fa an ce in yanka ka. Ya ce, ya abati, ya babana, if'al ma tu'mar. Ka yi mafarki an ce ka yanka ni, yanka ya zama lalle a kaina, aikata abin da aka ce ka yi. Satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Za ka same ni ko a ba zan ce ba sanda wukar za ta shiga ma. Gulamin halim, ɗa mai juriya mai haƙuri, to wancan Annabi Isma'ila, nan kuma Annabi Ishaq. Shi ya sa lokacin da ya tashi godiya ga Allah, Annabi Ibrahim a wata aya ya ce, alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari Isma'ila wa Ishaqa. Na gode wa Allah da ya bani Isma'ila da Ishaqa har shekaru na girma ya kai. So,
قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟
ƙala sai ya ce, abashartumuni, yanzu ku ne mun albishir da ɗa, ala an masani alkibaru, ai ma annal kibara masani, alkibaru masani, girma ya same ni da wannan shekarun kuke cewa zan haihu. Fa bima tubashiru, da wani irin albishir kuke ma? To shi ba ya san mala'iku ba ne? To wannan istifhamin wanne ne? Tambayar su da yake cewa albishir ɗin me kuke mu, bayan sun ce bashar naka bi gulamin alimi. To me ya kuma ya sake ce musu kuma kuke mu albishir zan haihu tare da shekarun nan na, wani irin albishir ne wannan? To wannan shi ake cewa istifhami na ta'ajibi. Na baka abu, ni fa nace na baka, ce ni ka ba. To ba ni nace na baka ba. To wannan tambayar ta mece ce ita? Ai ta ban mamaki ce, kamar kana wani yanzu ni ka ba wannan, kamar ya ce yanzu ni kuke wannan albishirin tare da girma na. To kamar istifhami da wakila kuma ka ce ba istifhami na al'ajabi ba ne ba. Ai shi ya san baki ne daga Allah, ba za su iya bashi abin da ba Allah ne ya turo su su gaya masa.
Irin yadda a al'ada sai shi yake haihuwa. Kaga kaifiya yake tambaya, kamar yadda a cikin can wani wurin ya ce rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Allah ya ce qala awalam tu'min qala bala lakin liyatma'inna qalbi. Kaga su'alu ne ana shi ma na kaifiya. Allah nuna mun yaya kake raya matacce. Allah ya ce masa a baka yi imani ina raya matacce bai ba? Ya ce bala, ni ko na yi imani ya Allah, amma dan zuciya ta ta nutsu. To ta nutsu da cewa zai iya ba haka ba ne. A'a, nuna mun na yadda kai ne mai rayawa, kai ne mai kashewa, amma ta yaya kake rayawa? Gata ya kai wa Annabi Ibrahim ce a nuna mun filla filla yadda kake. Inda za ka san cewa Annabi Ibrahim tambaya yake na a nuna masa yadda Allah yake rayawa, sai Allah ya ce fa khudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka summa ja'al haka haka haka. Yace bari ka ga yadda nake rayawa, ɗauki tsuntsaye guda huɗu, sannan ka yanke kawunansu, ka kai kan wancan nan, ka kai kan wancan nan, ko ma waje guda kira suka ce ku zo bi izinin lahi ya su zaka sa'aya ka ga yadda nake rayawa. Kaga kaifiya yake tambaya. To nan ma da yake cewa fa bi wa tubashiruna, ya albishir din yake, kaifiyar yadda albishir din zai zo yake so a gaya masa. To
قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين.
To amma in an ce kuma kaifiya yake tambaya, kaifiya yake tambaya ta ya za a yi albishir din ya zo, to sai aka kamar za a ci karo da wannan ayar da aka kira. Sai ƙalu, sai suka ce basharnaka bil haqqi, kai ya annabin Allah, muna maka albishir ba albishir na gaskiya, fala takun min alqanitina, kar ka zama cikin waɗanda suke ɗeba tsammani daga rahamar Ubangiji ko kyautar Ubangiji, domin alqunutu shine shiddatul ya'si min ash-shay, mutum ya kai tsanani wurin cewa abu ba zai yi ba, shine kanu. Shine suka ce masa la takun min alqanitina, muna gaya maka gaskiya. To a nan wannan magana ta su kamar za ta ci karo da in mun ce Annabi Ibrahim tambayar kaifiya yake yi. To ai inda kaifiya yake tambaya ba za su ce masa yayi ɗaya ba tsammani ko? Eh, to amma jawabi a nan sai a ce a shi abin da ya ɗauka duk maganganun da suka yi su albishir ɗin daga wurinsu yake, ba Allah ne ya ce su gaya masa ba.
Ce mutanen Annabi Lutu mujrimai ba, a kawai qaumun mujrimina, amma shi ya san inda za su, wajen Annabi Lutu za su. Can za su. Shi yasa a wata aya Allah yake cewa falamma ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra qalu salama qala salam. Ko? Qala inna qaumun munkarun. Faraga ila ahlihi faja'a bi ijlin hanif. Faqarrabahu ilayhim qala ala ta'kulun fa awjasa minhum khifa qalu la takhaf inna ursilna ila qaumi Lut. Kaga sun gaya masa tun a can an ce wajen Annabi Lutu aka aiko su. To, a nan suka ce an aiko mu zuwa mutane mujrimai mu halakar da su, amma illa ala Lut, banda alayen Annabi Lutu. To, shi Annabi Lutun shi fa alayensa muka ji an ce banda su. To, a nan ne a cikin kalma ta Alƙur'ani in aka ce alu fulani, to har da shi yana ciki. Illa ala Lut, ai illa Lutan wa alahu. Da shi da shi duk suna cikin alaye kenan. Allah ya ce inna lamunajjuhum ajma'in. Mala'iku na ba Annabi Ibrahim labari cewa su waɗannan za mu tsere da su gaba ɗaya. A can wata surar Allah da suka ce za mu je garin Annabi Lutu mu halakar da su, sai ya ce qala inna fiha Luta. Za ku je ku halakar da su, akwai ɗan uwana Annabi Lutu a can fa. Qalu nahnu a'lamu biman fiha. Suka ce ai mu muka fi sanin waye duk a ciki, ba mu san da Lutu a ciki ba, an mu san da shi. Lanunajjiyannahu wa ahlihi, za mu tsere da shi, shi da ahalinsa, illa imra'atahu kanat min al-ghabirin. To, a nan dai Allah ya ce sai dai alayen Annabi Lutu su za mu tsere da su gaba ɗayansu. To kaji an ce gaba ɗayansu ko? To ai kaga aka ce gaba ɗaya, har matarsa za ta tsira, dan ita ma ba tana cikin alayen nasa ba? To sai Allah ya ce ni a gaba.
إلا امرأته قدرنا.
To mu ji a haka kana da wata kira'a.
إلا امرأته.
To, ita na sani ni dai. Eh, kirawoyin da suna da yawa haka, in ba Allah ya sa kai ka ilimtu da kira, karatun kirawoyin ne ba, sai Allah rama ya ba da kai. Sai ka karanta wani, sai ka karanta wani abu, tare da kuskure ne ma sai ka zaci wata kira'a. Sai dai kuma idan kira'a ta ƙi fassara ko kuma ma'ana ta ƙi ka karɓe ta. Illa imra'atahu. To kaga wannan kaga istisna'i ne ai, kuma dole ya ba da wannan masu. Istisna'i ne a cikin istisna'i. Wannan shi ne ake cewa istisna'i fil istisna'i. Da aka ce za a halakar da, za a tafi ga halakar da waɗansu mutane mujrimai, sai aka ce illa ala Lut, halakawar banda ala Lut. Kaga an istisna'i, an toge alayen Annabi Lutu daga waɗanda za a mujirman da za a halakar. Sai kuma aka ce illa imra'ata, sai aka sake a cikin alayen kuma aka sake togewa waɗanda za mu tsayar daga alayensa su ma a ciki banda matarsa. Kaga banda a cikin banda kenan. Illa imra'ata, sai dai matarsa, qaddarna innaha la min al. To ya abin yake? Wani yana da kaddara? To me ya jawo suke wannan lafazin ya faɗa, suka faɗa? Shin za mu kaddara cewa wannan magana da suke fi lisanin kudrati ne? Kamar sun taho cewa tunda Allah ne duk yayi, su kuma wakilan Allah ne, suna magana ne a matsayin wannan matsayin. Kamar yadda wa idan an sarki ya ce ka je a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, mu muka ce a yi. Idan ya zo ya ce, sai ya ce mun yi kaza, mun yi kaza, kai ka san ko ba maganar sa ba ce, kai ka san ba shi ne ya ce a yi ba. Duk magana shi wanda ya sa ne. To Allah hakan ne ko kuwa qaddarna innaha la min al-gabirina, suna magana ne da babul ikhtisas, wanda ya kai matsayi da kusanci da wanda ya isa sai ya iya magana irin ta isa shi ma. Allahu Ce suna dai ba wa Annabi Ibrahim labari cewa ga inda aka aiko mu, ga abin da za mu je mu yi, kuma abin da za mu yi ɗin nan za mu yi da suwa da ne ban da suwa ne, za mu halakar da suwa ne ban da suwa ne. Duk mun ji wannan. Daga nan yanzu sai Qur'ani ya ce mana har sun je ma. Bisa Qur'ani salonsa daban ne. Yanzu da a labari ne irin da ka gama lissafi, sai suka yi sallama da shi, sai mun tafi, sai suka tafi hanya, sai na da an daga wannan. Kawai sai dai muka ji kawai an ce falan ma ja a ala Lutu. Yayin da suka je wa Annabi Lutu, falan ma ja ala Lutu al-mursaluna, yayin da manzannin Allah suka je wa ala Lutu, suka je wa Annabi Lutu. Anan kuma Annabi Lutu ma shi ake magana, dan ba an aike su wajen alayen nasa ba, wurin sa aka aike su. Kaga a nan shi ake magana. Cewa yayin da suka je wa Annabi Lutu, suka ce da shi me? Mu je.
قال إنكم قوم منكرون.
Ga baki sun zo wa annabin Allah, Annabi ya taho ya tarbe su. Shi ma farkon abin da ya ce, innakum qaumun munkar, kai jama'a nan gaskiya ba mu san ku ba, su wane ne ya kuke? An ce abin da yasa ya jefa musu wannan tambaya abu biyu ne. Na farko dai ya ga ba ɗan duk kewayen wurin ba ne ba, duk ba su kama ba. Ai yanzu ko ba ko ne kai ba ko da ka kalle shi ba sai ka san ba na ɓangaren ku ba ne. Ai za ka gane wani mutum ko mutumin Nijar da ya zo za ka gane cewa ba ɗan Najeriya ba ne. Za ka iya ganewa. Su ma da sun gan mu 'yan Nijar za su gane wannan ba ɗan Nijar ba ne. To haka abin yake. To shi ma ya ga ba 'yan mantiƙan ba ne ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma sai ya ga, to tunda kuma mutanen nesa ne, a ga alamar tafiya. Ya gan su yes, garau. To mala'ikun Allah ne sanda suka bayyana ba sannan suka zo ba kuma? To sai ya ce, innakum qaumun munkaruna, ban gane ku ba. To suka ce,
قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون.
Mala'iku ba sa jan rai ai. Eh, amma da irin mutane ne ba gane ba, to canki dai. Eh, wani sai ya ja rai ai, amma kawai sai suka yaye cewa mu mala'iku ne. Kuma wannan kalmar ta tana nuna haka. Ƙalu sai suka ce bal a da maganar baka gane mu ba ko baka san mu ba. Ji'inaka bil haqqi. Mun zo maka da lamarin gaskiya ne. Menene? Shine jina bima kanu fihi yamtaru. Mun zo maka da abin da suka kasance mutanen nan naka suna jayayya, suna fasikanci, mutanen Annabi Lutu. Ba abin da suke sai luwaɗi. Kuma yana ce musu, "Ku bari, za ku haɗu da fushin Allah. Allah ba a saba masa a zauna lafiya." Suna ga ba su ga fushin ba. Suna gama annabin Allah gaya musu yake kawai don su bar abin da suke jin daɗi. Sai suka ce, to mun zo maka yau bima kanu fihi yamtaruna, da abin da suke kokwanton wai kamar ba zai iya ba, yau zai yi.
وأتيناك بالحق وإنا لصادقون.
Ba magana muke gaya maka wadda ba haka take ba, magana muke nan da misali na aiken kudura. Atainaka bil haqq, Allah ya gama abin da zai yi, ba canji. Wannan abin da muke gaya maka na halakar da su ba za a canja ba, ya shiga cikin diwanin Allah. Wa inna la sadiqun, suka sake ƙarfafa magana suka ce hakika mu masu gaskiya ne, abin da muka zo yi sai mun yi. To.
فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون.
Eh, wata ba ko wata bi. Shikenan daga sannan ma sai suka fara gaya musu yadda za a yi, sharuɗa da kuma hanyoyin da za a yi. Suka fara gaya masa, suka ce fasri bi ahlika, ka tafi da daddare tare da ahalinka. Al-isra'u dama kalmar sa magana tafiya da daddare ne, amma sai suka sake fassara wato bi qit'in min al-layl, ka tafi a wani yankin dare, dare in ya fara ya dan shuɗa sannan za ku fita, ba da rana ba. Kuma sharaɗi na biyu, wala ya wata bi adbara, sharaɗi na biyu kenan. Idan an tafi kar ka shiga gaban al'umma, ka kai tsaya.
Kada a bi bayan su. Sharadi na uku, la yaltafit minkum ahad. Kada ɗayan ku ya waiwayo in ana tafiya. Ka gaya musu. Wataƙila haza ala haƙiƙati, wataƙila kuma kinaya ce. Ma'ana kila cewa kada a waiwayen sosai shi ne ake nufi. Duk wanda ya tafi kai aka waiwaya. Shi ake nufi. Wakila kuma a'a, kinaya ce akan su ta sauri, don waiwaye na hana a yi tafiya da sauri. Amma dai na farkon ya fi, saboda a can wata aya cewa wala yaltafit minkum ahadun illa imra'atak. Kaga waiwayen na hakika ne kenan. A can Allah ta yi ku tafi, ka ce musu, a ce musu kar su waiwaya. Ba wanda ya waiwaya ko sai matarka. Da ita ko an ce kai ta waiwaya sai ta waiwaya. Kamar an tambayi Allah, to gashi annabin Allah ta san kuma fita aka yi, ta san kuma ba wasa. Ya ce ka a waiwaya, kuma in an waiwaya za a halaka. Me yasa za ta waiwaya? Allah ce innahu musibuha ma asabahu. Da mun kaddara cewa abin da zai samu al'umma sai ya same ta, shi yasa kuma mun ce sai wanda ya yi waiwaye za ta same shi. To me yasa ba ta waiwaya ba? Dole sai ta waiwaya. Haka. Dan haka a nan Allah ya ce ka ce musu la yaltafit minkum ahad. Kada ɗayan ku ya waiwaya. Sharadi na nawa kenan? Uku. Sharadi na huɗu, wamdu haythu tu'maru. Ina za mu? Kawai ku ta tafiya sai inda za ku ji ana ku yi nan, ku yi nan, ku yi nan. Sai aka yi ibhamin inda za su tafi. Sai ce sai inda kuka ji Jibrilu zai rinka gaya muku inda za ku. Za a rinka umartar ku, nan za ku bi, ku bar nan, nan za ku bi, ku bi nan. Abin da zai faru kenan. To, an gaya wa annabin Allah kuma ya shirya. Ya fita da mutanensa. An fara tafiya. Ya aya gaba ta ce.
وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين.
Shikenan, wa qadaina ay auhayna ilayhi. Wannan duk abin da kuka ji mun yi wahayi ga annabin Allah duk abin da zai faru, zalika al'amra, wannan lamarin. Kamar an ce wani lamari ne, ce anna dabira haula'i maqtu'un musbihina, cewa halakar da waɗannan mutanen an gama yankewa. Kuma aka ce maqtu'u wata kalma ce ta sauka, halakar da su dan abu ne kamar a ƙarƙashin kasa aka maka kikit ka yanka zare ma ba abu ne mai kwari ba. Haka za a yi wajen halakar da su. Kamar kuma an tambaye shi to yaushe za a yi wannan? Allah ce musbihina, su ku fita da daddare, su kuma halakar da su ran da rana ta bullo. Rana na bullowa ana halakar da su. To.
وجاء أهل المدينة يستبشرون.
Alqur'ani kenan. Wallahi banda Qur'ani ba mai irin wannan kalmar. Yanzu nan kai me kake tsammani ka ji nan gaba? Ba ka ji gashi annabin ya fita ba? Kuma an zo tun daga daddare sun fita kuma safiya an halakar da su? To an ajiye kai yanzu ana. An ajiye ka. An ma ajiya kafin kuma a yi gaba da kai. To Qur'ani ne zai taho da kai a labari, ya aje ka, ya ɗauko kuma wani labarin. Ya shigo da shi, ko da dai yana cikin shi labarin zai ɗauko yana cikin wannan labarin, amma an koma wani abu, a ɗauko, kuma an gama a can gaba a haɗu da kai kuma. A ƙara sama wancan ɗin kuma da aka aje ka. Sai Qur'ani. Nan mun ji wannan cewa gashi an ce, gashi da asuba ne za a yi halakar da su. Sai muka ji an ce waja ahlul Madinati. Sai ga mutanen gari sun zo gidan annabi. Yastabshiruna. Halin kasancewa suna ta farin ciki. Sun ji an yi baki, wasu ga su fasikai. An ce ga annabi Lutu ya yi baki samari kyawawa. Labari wannan ya faɗa wannan, wannan yastabshiruna. Yubashiru ba'dhum ba'da. Wannan na gaya wannan, wannan na gaya, ana ta kiɗe na ana ta cirko. Saboda ma fasikanci, ka san ai wani fasikin ma ai na ɓoye wani abu. Sai ya keɓanta da shi. A kowa na gaya kowa a zo a cinciro a taru a yi fasikancin gaba ɗaya. Yastabshiruna. To.
قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون.
Ya san su, ya san lalatarsu. Ƙala, sun zo annabawan suna cikin gida, su kuma sun zo ƙofa ya tsaya ya tare su. Ya ce musu, inna ha'ula'i daifi. Kun ga waɗannan baƙina ne, baƙina ne suka zo. Fala tafdahu, kar ku kunyata ni. An ce sannan bai san mala'iku ba ne. Inda ya san mala'iku ne.
Yana tashi hankali. Eh, bai san mala'ikun ba ne ba. Yake cewa ina wannan baki na ya za ku kunya ta a wurin baki na da suka ce.
واتقوا الله ولا تخزون.
Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, ya ci gaba da ku ji tsoron Allah a cikin aikata wannan albasha da kuke nufin ku yi da wannan bakin nawa. Kuna ta yi a tsakanin an muku wa'azi kun ki, kuma an yi baki za su zo ku haike musu, to ku ji tsoron Allah kada ku kunya tsani a cikin wannan baki.
قالوا أولم ننهك عن العالمين.
Sai suka ce ai laifinka ne. Awalam nan haka yanzu kai ba mun hana ka ba an anil alamin daga barin saukan bakin mutane, mun ga musu daga halin ba za mu iya haƙura ba. Mani ita zara fa kada a zara wanda aka yi wa hanzari a shi kenan an ɗauke masa uzuri. Idan bai zo ba shi gani ba, sai mun gaya masa ka daina sauka baki a nan, mu ba za mu ƙyale su ba. Ba su san su bakin ne ba za su ƙyale su ba. Eh mana. To.
قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين.
Kala sai ya ce to shikenan in kuntum fa'ilina, in lallai sha'awa ce gariza ce kuke ji da ita, ha'ula'i banati. Biyan buƙata kuke so ku yi, to ga ‘ya'yana mata. Ila an ce ma'anarsa ba ‘ya'yansa na naɗansa ba, tunda su da yawa haka ya za su da ‘ya'yansa na tsatsansa. A ga ‘ya'yana mata shine wato matan cikin al'umma. Domin mata ko kuma jama'ar cikin al'umma annabi ai ‘ya'yansa ne. To don haka ku auri ‘ya'ya mata, ku bar da sha'awar ku a tare da su, shine daidai ba ma maza ba. In kuntum fa'ilina, in dai kun kasance sai kun aikata, to ku yi aure, ku auri mata yau. Wannan shine abin da suka ce. Na'am, nan kuma ai magana annabi za mu shiga. Inda Allah yake rantsuwa da abin da bai taɓa rantsuwa da shi akan wani ba sai akan annabi Muhammad. Alhamdulillah.